A yanzu haka dai yadda kuke gani, Mai Martaba ya ba da umarnin cewa Yarima ma a rataye shi, wannan shi ne hukuncinsa sakamakon cewa an sa mai doka ya ƙi bi. Sabida wannan dalilan da ya sa ya ƙi bin doka, dole sai an yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan duniyar labaran Kannywood. A yanzu haka dai za ku ji yadda ta kaya tsakanin Mai Martaba da kuma Yarima, inda Mai Martaba ya sa aka yanke wa Yarima hukuncin kisa ta hanyar rataya. To mai sauraro, sai ku biyo mu ku ji yadda ta kaya a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. Kafin mu ɗora ma da wannan abu da muke tafe da shi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyon mu domin ƙarin ƙwarin gwiwa, inda muke so muke ganin ra'ayoyinku a cikin comment section. To mai sauraro, a yanzu dai yadda wannan gidan sarauta ya ɗau ɗumi haka, inda Mai Martaba ya yanke wa Yarima hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babu shakka mahaifiyar Yarima ta ji ɗacin abin nan, inda shi kuma abokin hamayyar tashi inda ya yi farin ciki da wannan yanke hukunci da aka yi, inda a yanzu haka wasu da dama da ke cikin gidan sarauta sun yi farin ciki da wannan hukunci da aka yanke, inda a yanzu haka dai wasu da dama har sun fara shirye-shiryen hawa karagarsa, inda a yanzu babu Yarima kuma babu Bintu, duka dai za a yanke musu hukunci ta hanyar rataya a kan dalilan da suka aikata da kuma bijirewa umarnin masarauta da suka yi a wannan lokaci. Babu shakka Yarima ya bijirewa umarnin masarauta sakamakon cewa irin abubuwan da masarauta ta yi masa tun kafin ya san waye shi, ma'ana dai tun yana ɗan jariri, yana ƙarami, masarauta ta ɗau nauyinsa, ga shi kuma uwa uba mahaifinsa, inda ya take umarnin mahaifinsa sakamakon cewa wani abu ɗan ƙarami da ya gifta, inda babu shakka ya yi masarauta ta yi mamakin wannan bijirewa umarnin da Yarima ya yi. Wannan dalilin ne ya sa aka yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya domin ya girbi abin da ya shuka a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga duniyar labaran Kannywood, inda muke ba da umarnin cewa masu kallo da kuma masu sauraro, muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section domin a tattauna abubuwan da suke ƙayatar da ku a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. To mai sauraro, kada ka manta idan har wannan shine zuwanka zuwa wannan channel ɗin na farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ragowar shirye-shiryen.